Yadda kare haƙƙin ɗan adam na taɓarɓarewa. Ƙungiyoyi wa'anda na farar hula wa'anda ya dace su yi aiki ko su yi fafutuka dangance da kare haƙƙin ɗan adam sun ja bakinsu alaikum, sun yi shiru, ba su cewa komi bisa ga irin abubuwan da ake ta. Alhali akwai abubuwa da dama wa'anda ake yi wa'anda bai dace a rufe idanu bisa gare su ba. Musamman yau akwai mutane da dama wa'anda saboda faɗin albarkacin bakinsu suna cikin kurkuku, kuma da yawa cikinsu wa'anda suka daga faɗin albarkacin bakinsu an kama su bisa ga hanya wadda ba ta ƙa'idodin shari'a ba, kuma suna a hannun kurkuku a yanzu. Kuma wannan al'amurra sun sa a hali yanzu akwai da dama tashin hankali da ake yi cikin ƙasashe wanda yake ya hito ne daga ƙungiyoyin 'yan ta'adda da sauransu waɗanda ƙasar Nijar take yaƙi da su, ya sa an samu bakin haure da dama waɗanda suna neman kulawa. Wato akwai wani rahoto na ƙungiya, na wannan ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ake ce ma OCHA, ta sanar da cewa fiye da mutum miliyan 4 cikin ƙasar Nijar suna son kulawa cikin irin halin da suke ciki, suna son a kula da su. To kaga wannan maganganu ne waɗanda ƙungiyoyi ba su nan ga faɗi saboda ana yin hurjin musa bisa gare su, kuma har yau wannan tahiya tana hana ma mutane su faɗi albarkacin bakin su. Saboda haka ne muka hidda wannan sanarwa don mu sanar da mutane akwai abubuwan al'ajabi da dama wa'anda ya kamata a kula saboda talakawa su samu sukuni, rayuwa ta ɗan yi musu sauƙi, a samu a taho da abu. Lalle ba da an yi juyin mulki ba a ce babu hanyar da mutane za su iya waɗin cikin irin halin da ake ciki, kuma alhali mutane na cikin halin ko ha'ula'i. Ya kamata a sanar da wa'anda magabata na yanzu, faɗa musu don su samu su gyara ne, ai ba wani abu ne. Don abin da ya dace a gyara su gyara saboda talaka ya samu sukuni. To shi amma rin mutuwar mu wannan sanarwa.
Kun yi magana kan batun dawowa ta farkin dimokuraɗiyya, alhalin 'yan ƙasar na na'am tare da murna da irin wannan tafiyar ta soji. Ya kuke ganin?
Ka san mu ƙungiyoyi ne na kare haƙƙin ɗan adam wa'anda demokaradiyya ce ta azamu. In babu demokaradiyya, babu ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam wadda za ta iya hito ta yi magana da sunan demokaradiyya. To shi ya samu aka ce mai zurfin idanu shi yake fara kuka tun daga nesa. In cin an ce ba a tahiya cikin tafarkin demokaradiyya, da mu da ku 'yan jarida duk ba za mu samu nan gaba ba bakin haɗin albarkacin bakin.
A baya wato an soke dokan nan ta cybercriminality ko kuma an yi mata gyaran huska har ta cire abin da ya shafi zaman kurkuku, aka yi sauƙi kan abubuwa. Yanzu kuma gwamnatin CNSP ta dawo da su, daga cikin dalilan har da ƙoƙarin kare mutuncin ɗan adam. Ko kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam kuna cewa a'a, a cire ta ko ta yi tsauri ko wani abu haka.
Dama duk ƙungiyoyin da ka gani, in ba yanzu da al'amari ya zan haka ba, duka ƙungiyoyinmu na kare haƙƙin ɗan adam na Nijar, a lokacin da aka ɗauki wannan doka a shekarar 2019 kenan da 21 babu nan cikin ƙasar Nijar, mu duka mun yi yaƙi da wannan doka saboda abubuwan da ta ɗauka. Mun ce doka ce wadda za ta iya sa kowa ya ja bakin shi alaikum, a hana mishi magana, kowa a hana shi albarkacin bakin shi. Cikin gwagwarmayar nan Allah ya sa aka dawo aka ɗan sassauta abubuwan da dokar nan tassa na bisa ga huɗu albarkacin baki. To yau kuma sai aka maido wa'annan abubuwan dan a hana ma mutane su faɗi albarkacin bakin su. Don abin da zaka faɗi musamman ana iya abi ƙarƙashin wannan doka saboda a kai mutum a adana shi gidan yari. To don haka mu ma muka ce ya kamata wannan doka, tunda mun gane abin da ake nufi da ita, muka yi tir da Allah wadda da ita, muka kira ga wannan gwamnati mai ci yanzu ya dibi ƙasashe da idon rahama, a bar mutane su faɗi albarkacin bakin su.